Sarauniya TV, tashar al'umma.
This movie is brought to you by Brightstar Multi Gallery.
Sawun giwa, sawun giwa.
Samu in rufe musu baki.
Tsaya, tsaya, tsaya. Na ji. Idan ba za ku iya kashe matsalar ba, ni zan kashe ta da kaina. Zan ɗauki kuɗin baki, amma ki sani shine na farko, shine na ƙarshe. Idan kuma ba ku kashe matsalar ba har wannan abin ya fita aka san wannan kesin, to ki sani ba ke ba, wanda duk yake da involved da kesin zan kashe shi. Ki jira ni, ina zuwa.
Gaba ɗaya kwana biyu raina ɓace yake. Mu wannan gajan zai raina hankali gaba ɗaya don ya samu abin duniya zai guje mu. Ba ku ga alama ba.
A gajere ne fa, gajere kai ka sani biri yayi kama da mutum fa. Gajere ne fa, yayi aunin gaba da kuɗaɗe.
Oke, gajere kenan, shi yasa ma daga kwana biyu ba ma ya dukuwa ba ta sako.
Akwai amana, ya kamata wallahi. A ni ba zan sha sigari.
Kai, da kai da kai, da Allah ku tashi ku fita.
Tashi mana!
Ban gane su ware ba.
Da Allah je ka. Idan ka ansa mana tambayan mu, wallahi tallahi zaka tafi. Mutukar ka saba abin da na tambaye ka ba ga mu, wallahi sai na kashe ka a wajen nan. Magana kuɗin da ka ɗauka a gidanku ka ware suna ina? Jakka kuɗin da ka ɗauka a gidanku ta bade ta tana ina?
Kuɗi kuma? Ni ban ɗau wani kuɗi ba, na san cewa dai Awaisu ya zo da kuɗi a jaka kuma ya ce wani lako ne ya bashi ajiya. Ni ban ɗau kuɗi ba. Tun da ya kawo ni ban daɗa ganin ma jakan nan.
Kai, da Allah yi mana shiru da Allah. Ku nawa ne a gidan? Daga kai sai kanan ka sai gyatumakku. Kuna nufin nufi kake gyatumakku ce ta ɗauki kuɗin ko mene?
Kaga ni ban faɗa haka ba. Ni dai na san cewa tabbas shi ya ɗau kuɗin nan. Domin wallahi tallahi kwana biyun nan ma yana cikin washe gare walle. Dan bushasha yake ya guje mu.
Ka janyo kanka bala'i, za ka yi gana sanin me yasa ka aikata haka.
Kaga yanzu ina za mu samu gajere?
Gaskiya magana ta gaskiya, kwana biyu ko nan baya zuwa. Amma inda za a iya samun sa gu ɗaya ne ko gu biyu, ko ƙarƙashin gada, ko kuma bakin rafi na bayan gari, nan ne kawai za a iya samun sa.
Bar mu? Mu tafi da shi wajen uga kuwa.
Ta sake ya mu je.
Tashi mu je mana.
To shikenan mu je.
Tashi mu je. Mu ma baka faɗa ba kuma.
Ladan.
Ai so nake na yi magana su aiko min da ɗan ɗumaman nan, ina so in ɗan je gewaya gona, har yanzu shiru.
Allah kai mu dai ci dai ci dai. Ni ka gane abin da nake tunani a wannan damar. Ai wato shi isa nake roƙon Allah ya ba mu damuna mai albarka. Domin bara nan fa na ji daɗi da na shuka gero, na samu gero mai yawa.
Alhamdulillah.
Dan haka bana gonan nan ta gabas nake so zan sa riɗi.
To kai riɗi za ka sa?
To ai baka sani ba. Kai ka ce riɗi za ka shuka a gonarka. Ni ko gona ta ina mai tabbatar muku da cewar waken suya zan sa.
Yanzu ka zo wurin.
Domin waken suya da kuke gani waccan shekarar ba ƙananan kuɗaɗe ya kawo min ba.
A'a, ka tasar da ni. Ni kai na gona ta makociyarka. Ni ma ai waken suyan zan sa.
To ina muku albishir.
To.
Yarinya waje na za a aurar da ita. Alhamdulillah an kawo kaya da komai da komai. Abin yayi daɗi.
Wannan gaskiya ne.
Ka gani na aurar da Fa'iza? Kai ma za ka aurar? Saura Malam Audu ko sarkin daji.
Ka ga Dukansu sa'annin juna ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku dai. A Malam Audu, kana nan ashe?
Wallahi ai ta lokacin da muka yi waya da ke. Tun samu ba inda gonan ma ban je ba, ina nan.
Gaskiya ne. A na ce idan ba za ka damu ba, ina so zan ɗan yi wata magana.
Ah, ai ba komai.
To.
Yawwa.
Kun gane wannan kuwa?
A sai ka faɗa.
Ba ku gane ta ba?
A ina?
Ai ita ce wadda ta zo ta tafi da 'yan nan nasa binni. Ita ce wannan da kuke ganin.
Dama so nake mu yi magana Binta.
Yo, wace irin magana?
Eh, tana cikin ƙoshin lafiya Binta, kuma tana Abuja, ta ma ce a gaishe ku. Kawai dai tana can tana haɗa kuɗaɗen nan ne akan.
Kin ga, saurara mun. Ni ba wani magana Bintu ko Abuja, ni kawai ita nake so in gani. Ba ruwana da wani tara kuɗi Abuja. Aure zan mata. Kawai aure zan mata domin sa'o'inta ma har akwai masu yaya a ciki. Kuɗin me?
Na sani Malam Audu, amma dai ka kwantar da hankalinka. Idan ba za ka damu ba, zan so mu shiga daga ciki mu ƙarasa magana.
Ah, to don Allah sai na dawo.
To.
Eh, ina zuwa.
To, a da lafiya.
To daga gidanka ka tawo min da dumaman.
Dumaman mai da Allah da aku da wannan ba na son.
To ka dai ji abin da dai kake ji dai ko? Ka ji abin da ta faɗa da kunnanta. Da kunnanka ka ji. Ka ji da kunnanka abin da take gaya masa. In mun faɗi magana sai ka zo ka ce a'a kai ba haka ba. To ka dai ji abin da take gaya masa. Wannan mutumin ina gaya ma mako.
To shikenan, yayi kyau hakan ma. Eh, na dawo mana, gani ma a ƙofar gidanmu. Eh, yayi, gaskiya ne. To shikenan. A ba matsala, ba matsala, ba matsala. Insha Allah.
Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne.
Tun zo kin samu a gaba malama, in za ki magana ki magana.
Ni na fahimce ku. Ku ne dai ba ku fahimce ni ba.
Kin ce wani ba mu fahimce ki ba. To shin akwai wani yare ne wani sabo da muke magana da shi na Hausa a Hausa da baki gane ba? To ki buɗe kunnen ki ji da kyau. Mu yarinyar mu aure za mu yi mata. Domin a wannan shekarar duk sa'o'in su an yi musu aure. Ehe, na gaya miki mu aure za mu yi mata, saboda haka yar mu kawai muke so. Haka muke yi mu tsarin mu a wannan garin, saboda haka kuma ba za mu canza ba saboda ke. Kuma kuɗi mu ba tsarin mu ba ne. Saboda haka kawai yar mu muke so, kawai ki dawo mana da ita.
Malam Dududu, na ga yarinyar nan ba ta fi 15 zuwa 16 ba. Amma a ce za a yi mata aure yanzu?
To ni a gaskiya ba zan goyi bayan ki ba. Saboda wannan yar ba ni na haife ta ba. Ba zan kuma goya miki baya dan ba ni na haife ta ba. Saboda haka malam, tunda ta baka haƙuri, ka yi haƙuri a ƙara musu lokacin a gani. Tunda ta ga maka sanda su kawo yarinyar nan. Idan ba su kawo ba, in ya so sai a kai su ƙara kotu.
To shikenan. Na yadda. Amma wannan shine karo na farko kuma shine na ƙarshe. Amma yanzu ina gaya miki, yaushe za ki dawo mana da 'yanmu?
Abu, ki ɗan sa baki, ya ɗan ƙara min lokaci. Yarinyar nan ba ta ƙasar nan, amma ne muku alƙawarin suna dawowa zan dawo muku da ƴarku. Ba za su wuce wannan watan ba, in ma sun wuce ba za su wuce na gaba ba.
To shikenan, na yarda. Amma ki tabbata kada wannan lokacin ya wuce. Na gaya miki.
Hello? Hello, Tifa. Ya kamata mu haɗu fa mu san yadda za mu yi akan yaron nan mu kama shi, domin ni yanzu haka mun fito neman sa muke wurjan duk inda yake. Hello? Hello? Me ka ce? Ina jinki. Tifa, ƙauye kuma? To me ka je ƙauye? Okay. Okay. Ba komai. Ni da na san ki tumurmura ce kawai. Ina nan ina jiran ki sai kin dawo. Okay.
Abu, ki sa baki ma.
Wai, ai kin san malam taurin kai ne da shi. Tunda kika masa alƙawari dai zaki da masa da 'yan nan. Kawai in lokaci ya kika masa yarsa.
Na sani, zan yi ƙoƙarin haka insha Allah. Amma kafin nan dai ko za ki iya bashi saƙo.
Ni rufa min asiri. Ba zan karɓi kuɗin nan ba. Yadda kika zo da kuɗin nan ki mai da abinki haka. Ke dai kawai ki kawo masa yarsa shine magana.
Haba Abu, za ki iya sa baki a matsayinki na matarsa.
Gaskiya ba za ta yiwu ba. Ke dai kawai ki daure ki da masa da 'yan nan kawai shine magana.
To shikenan. Na bar ki lafiya.
To. Cabɗe. Badakala kenan.
Kin ga ki kwantar da hankalinki, ina ma ni yake.
Ke tambayar ki ake, muddin baki faɗa mana ba da ke za mu tafi.
To, me yi muku kuke neman sa?
Idan muka kama shi, za ki ji koma menene yake faruwa, amma muddin ba shi da ke zan tafi.
Ina cikin gida ba shi da lafiya sai sa bai fito ba.
Ofisa, ku shiga da ita, ki fito min da shi yanzu nan. Maza ku shiga.
Ki koma gida kawai, da abin da ya faru daga bakin biyo mana kira ki.
Kai, wuce mu tafi.
Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa. Sawun giwa. Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Kafi ƙarfin wani, wani ya fi ƙarfin ka, kar ka nuna ɗagawa. Sawun giwa ya danne sawun giwa. Sawun giwa ya take sawun giwa. Sawun giwa.
Sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun giwa, sawun.
A labari ya zo min, yan faturan sun gaya min cewa an yi kisa a cikin gari, kuma ba kowa ba ne suka aikata wannan kisa illa Gajere. Su suka yi wannan kisan. Sun ji za su kwaci wayar wani da ya hana su, sai suka burma masa wuka. Ina so a je a kamo shi, a tsananta bincike duk inda yake, a kamo shi, a kawo shi, kuma yau yau ɗin nan, ba gobe ba, saboda laifuffukansa ya yi yawa. Ka san yana criminal ne, yana da case a nan da yawa, kuma ga wannan abin da ya ƙara aikatawa. A tabbatar an kamo shi. Yara ne marasa ji masu aikata aika-aika da ta'asa akan waya, common waya, su riga kashe mutane. Ha? A tabbatar ka sa ido, ka tsananta bincike, ka tabbatar ka kame shi nan. A je a shiga mota, a je a yi aiki.
Ina jin ki.
Ranka ya daɗe, kwana.
To a bakin guje ni ba? Kin guje ni.
Ranka ya daɗe, ni na isa.
To me labari?
To labarin, ranka ya daɗe, ga su nan da yawa. Sai maganan gidan nan ne da nake ta yi maka kwanaki.
Ko menene laifinki ne? Saboda ba yanda ban yi da ke ba. Ki shiga cikin GRA, ki zaɓi gida, sai ke mun magana sai a siya. Baki ba.
To ranka ya daɗe, ai wannan laifin ka ne, saboda sai ka shigo garin ma ban ma san ka shigo ba, kuma ka tafi ban ma san ka tafi ba. Shi yasa.
To yanzu mu bar wannan maganar. Ina mutum ya take?
Mutumiyar tana nan. Da na ce mata zan zo ma ta so mu zo tare. Kawai sai na ce ta ɗan jira dai, ko kuma maybe in ta sa lokaci sai ta zo.
Ya za ki mun sake da babu ruwa? A tashi ki je ki toho min da ita. Kin ji ko? A kafin ki zo zan sa a yawa dillalin nan na GRA magana ya samu min gida. Kafin ki zo za ki samu good result. Je ki ce driver ya kai ki.
Ok. Na gode, ranka ya daɗe.
Sai kun zo, ina jiran
Yawwa, to ba matsala.
Na je kauyen nan na dawo.
Okay.
Kuma duk wani abin da aka yi a kauyen nan akan idona aka yi.
Kan idonka?
Akan idona na bibiye ta yadda ya kamata.
Ka san duk abin da take yi a kan idon Jafar ne. Da haka shi ma ka sa ido a kansa. Ka ji ko?
Ba damuwa. Yanzu me next, yallaɓai?
Next thing shine kawai spy on them.
Alright, sir, I'll do that.
Thank you.
Na gode, sir.
Ka jira ni a falo.
An gama.
Thank you.
Na gode.
Kai, to za a tattara ku a kai ku kotu akan maganar sata waya. Na gaji da wannan abin, a kai ku gaban alkali ya muku hukuncin da ya dace da ku.
Wallahi ranki daɗe, ba ni na saci wayan nan ba, ni ma na siye ta ne waya a unguwarmu.
Rufe baki, an ku a wajen waye ka saya?
Wajen matan Malam Liti Dillali.
Liti Dillali? A wajen matan Liti Dillali?
Ka san shi ne?
Ranki daɗe, na san shi mana, ɗan uwan Lawai fa, ƙauyen su ɗaya, tsohon ma'aikacin mu na nan.
To yanzu a tafi a kawo min matan shi, a kawo ta nan, a mai da wannan cell. Idan ka mai da shi sai a ji a taho min da matarsa, a tuso ƙeyarta.
An gama.
Kawo min ita nan.
An gama.
Ka shiga mai wuri maka kafa. Ƙato za ka iya noma ma ka tsaya kana satan waya. A je a aiwatar da abin da na ce. Ƙato da kai za ka iya noma ma ka zauna kana satan waya. Wawa kawai.
Haji. Waya. Kaga rayuwa fa. Wato ka san duk ranar da muka zo nan gurin, ni fa gaskiyar magana ba na jin daɗi. Na rasa me yake faruwa.
To ai yanayin rayuwa ce sai a hankali. Amma kafin nan akwai labarin da nake so in gaya muku. Sai dai
Ina mutumin Malam Audu yana ina?
Gaskiya ne kuwa, dan ni kwana biyu ko girma sa bana gani.
To dama abin da nake so in ji kenan. Ai na je gidan kwana biyu baya nan. Ka san abin da ya faru? Ashe ya tafi binni, ya je maganar yarsa, kuma abin da ake zargi wannan yar tashi bata ta yi.
To ka ji ko? Ai wannan mutumin saboda tsabar tsinannen kwaɗayinsa komai ma zai iya yi.
Mugun kwaɗayi. Bayan kwaɗayin ma yana haɗawa da yar maula maula.
Malam Ladan, ka ji tsoron Allah. Malam Audu ina taimaka maka fiye da inda kake tunani. Sannan kuma mutum ne mai haƙuri, mai juriya. Hannunka bai faɗa ba.
Ina abin ba ji daɗi.
Hannunka bai faɗa.
Wallahi ba daɗi.
Gaskiya ne, ni dai na san ina taimaka maka.
To kai da Ma ya ji ma menene ba gaskiya na faɗa ba.
To menene ma? A'a, ina gaya ma ka kwantar da hankalinka. Ba komai dan ya ji ma menene.
To ba ga irin ta nan ba. Malam Audu ina taimaka maka kuma ka manta.
Gaskiya muka faɗa, kuma kai da kake cewa wani wai yana taimaka min, to ai yanzu ya wuce, ka bi shi ka gaya mai ya daina mana.
A'a, ba haka ba ne. Tare na ganku ko ba zan raba ku ba. Amma ka tabbatar da cewar Malam Audu mai haƙuri ne, mai juriya.
Yana da haƙuri?
Ƙwarai da gaske, kuma da juriya.
Yana da juriya.
Ƙwarai da gaske.
To kawai ka ce da mu ne shi. Amma tare ka ganni da shi.
Ni na san haka, amma dai haɗuwa na da shi gaskiya ina da haƙuri.
To harkar nan fa mai kyau ce wannan, ka tabbata?
A ba mai kyau ce fa, maro ce mai kyau wannan.
Haba Munzali, amma mutanen nan me suka da za a kashe su? Sun bar sa 'yarsu a wajena, rayuwar 'yarsu ta salwanta a hannuna, sannan kuma a ce za a sake bin su a kashe su. Me suka yi?
Haba Salma, me amfanin mutumin da baya son maslaha? Me amfanin mutumin da baya son maslaha? Tunda ba sa da buƙatar maslaha, me ya fi cancanta da shi da ya wuce mu kashe shi? Ko za mu yarda ne saboda shi kawai mu salwantar da rayuwarmu mu kasance a ɗaure ko a mace?
Gaskiya ni wannan shawarar taka ban yarda da ita ba.
Salma Tifa, ki sani ni Munzali ba na yadda na faɗa cikin wani yanayi ko na salwantar da rayuwata akan wani ko wata. Ba kuma zan yadda na je prison akan wannan abun ba. Na shiga cikin wannan cakwakiyar ne saboda in samu yan kuɗi, ni ma na samu na ji daɗi.
Ya kamata mu yi wani tunanin daban, amma ba wannan ba.
Shin za ki yadda ki je wajen 'yan sanda da yawon zuwa kotu? Ki sani fa, ba kowane irin kes za ki ɗauko ɗan siyasa shiga ciki ba. Ba kowane irin kes ba ne ɗan siyasa zai shiga ciki, saboda ana cikin kakar zaɓe.
Na ji, amma ya kamata mu yi wannan tunanin daban, ba dai wannan ba.
To idan kina da wani tunani gaya mini, jinki nake, gaya mini. To tunda haka ya zaɓa, to wannan ai abu ne mai sauƙi. Kin ba sani cewar idan wannan harƙallar ta mu ta tashi, rayuwarmu tana cikin haɗari. Kuma in ce miki za mu iya rasa rayuwarmu. Kuma kin tabbata cewa sanata ba zai iya lamunta wannan abun ba, don ba zai ɓata siyasarsa akan rayuwar wannan yarinyar ba. Haka kuma ni matawa. Na shiga harƙallar nan ne kawai saboda a samu wannan kuɗin ko na samu ni ma na ji daɗi. To abin da nake gani, za mu kashe mutumin nan.
Kashe shi kuma Munzali?
A'a. Mai gida.
Ya ganka haka dai a sanya lafiya? Ina Bintun? Lafiya dai kuwa ko?
Bari ke dai, bari abu. Bari abu. Wai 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 Ladan amini na da ke gani, abokina amini na, wai da shi za a zauna ana ci min mutunci, ana kulmata.
Haba malam, rayuwa ai sai a hankali. Baka taɓa gane mai ƙaunarka sai ka shiga wani mummunan hali.
Gaskiya ne. Wai gashi har mutane suna yi da ni, suna cewa wai na ƙi na aurar da 'yata, na kai ta birni neman kuɗi, wai zan sayar da ita.
Kuma ka ga mai gida yau sau uku fa yana zuwa neman ka, na ɗauka ma wani abin arziki ne, yana ta nuna damuwa bai ganka ba. Ashe munafunci ne ya kawo shi?
Ƙarya yake yi. Munafunci ne ya kawo shi. Kuma Allah ya yarda Bintu sai sun ji kunya. Allah ya yarda Bintu sai ta dawo. Allah ya yarda.
Ka yi haƙuri malam.
Wannan takaici.
Kai! Kai ne kake firgita Salma kake cewa ta dama da yarka?
Da Allah kai haƙuri, mai nema.
Kai ne kake firgita Salma kake cewa ta dama da yarka?
Mai nema na.
Zan kashe ka.
Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa. Sawun giwa. Sawun giwa inda ya danne ka babu mai ɗaga ka sai Allah. Kafi ƙarfin wani, wani ya fi ƙarfin ka, kar ka nuna ɗagawa. Sawun giwa ya danne sawun giwa. Sawun giwa ya take sawun giwa. Sawun giwa, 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 sawun giwa. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa, sawun giwa ne. Sawun giwa.
Sarauniya TV, tashar al'umma.